'Yan uwana maza da mata, ina yi kowa barka da haka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A bidiyon mu ne za mu bayani ne akan tambayoyin da yawancin mutane ke yi mana, shine yadda za ka iya kallon chat vocal na WhatsApp na wayar budurwarka, abokinka ta wayarka ba tare da sun sani ba. Domin kallon yadda za ku yi wannan tsari, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har ƙarshe. Kafin nan, muna masu neman alfarma da ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking, domin hakan ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Ina ma yan uwana maza da mata barka da haka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, a bidiyon mu ne za mu yi bayani ne akan yadda za ka iya kallon chat vocal na WhatsApp na wayar abokinka, budurwarka, ɗan uwanka ta wayarka ba tare da sun sani ba. Abu na farko da za ka yi akan wayarka shine za ka zo kan Play Store na wayarka kamar haka, kamar da kuke gani. Kai tsaye za ka zo kan Play Store na wayarka. To, bayan ka danna Play Store na wayarka, zai nuna maka wajen searching, ko in ce zai buɗe ma fuskar shi kamar haka. To, bayan ya buɗe ma, sai ka zo wajen searching kamar da kuke gani, gashi, kai tsaye sai ka danna. To, bayan ka danna kamar da kuke gani, sai ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. To, bayan ka rubuta sunan application ɗin kamar da kuke gani, kai tsaye sai ka danna. To, bayan ka danna kamar da kuke gani, za ku ga ya buɗe muku akwai application masu kama da shi da dama. To, amma application original wanda yake yi shine wannan application ɗin, ku lura da kyau. To, bayan ka danna kanshi kamar haka, kai tsaye zai buɗa ma. To, bayan ya buɗa maka kamar da kuke gani, nan za ku ga mu ya nuna mana open. Dama mu muna amfani da application ɗin ya jima akan wayar mu. Amma kai idan baka da shi, kai tsaye zai nuna maka install. Daga nan sai kai download ɗin, sai kai install shi kan wayar ka ba tare da wani problem ba. To, kamar da kuke gani, bayan ka dai ɗauko application ɗin kamar haka, sai ka danna kan shi open. To, kamar da kuke gani, bayan ka danna open, kai tsaye zai nuno maka wannan fuskar. To, kamar da kuke gani, bayan ya nuno maka wannan fuskar, za ka ga akwai abubuwa da dama irin wannan da dai sauransu. To, duk ba su za ka zo ba, sai ka zo wannan gurin, kun gane shi, sai ka danna shi. To, kamar da kuke gani, bayan ka danna shi, to kamar yadda kuke gani, bayan ka danna shi, kai tsaye zai nuno maka wannan fuskar. Za ku ga ga wani guri na rubuta WhatsApp, kuma za ku ga kamar yana research da dai sauransu. To, za ka ɗan jira kaɗan saboda ya danganta da ƙarfin réseau da wayar kake da shi. To, kai tsaye bayan ya gama research a wannan gurin da muka nuna muku, to za ku ga ya nuno muku wannan foton. Wannan foton yana da matuƙar muhimmanci, wannan foton da na zagaye muku. To, misali bayan ka ɗauko application ɗin akan wayarka, ka shiga cikin shi, ya nuno maka wannan foton. To, kai tsaye akwai buƙatar ka karɓi wayar wannan kake so ya kalli vocal na wayar shi ba tare da ya sani ba. To, bayan ka mashi wayar shi kamar haka. To, kamar da kuke gani, bayan ka karɓi wayar shi na ɗan lokaci kaɗan, sai ka je ka danna wannan ɗige-ɗige guda ukun da ke kan WhatsApp ɗinsa. To, bayan ka danna, ya nuno maka nan kamar da kuke gani, kai tsaye sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta link device ɗin nan. To, bayan ka danna shi kamar da kuke gani, kai tsaye zai nuno muku nan. To, bayan ya nuna muku, sai ku danna. To, bayan kun danna kamar da kuke gani, kai tsaye zai nuno muku nan, sai ku danna OK, ba matsala. To, bayan kun danna OK, kai tsaye zai nuno muku kyamara. To, bayan ya nuno muku kyamara, sai ku zo sai ku ɗauki foton wannan foton da application ɗin ya nuna muku kamar haka. To, kamar da kuke gani, kai tsaye bayan kun ɗauka, za ku ga wayar ku tana research a cikin application ɗin nan. To, bayan ta gama, kai tsaye za ku ga ya nuno muku vocal, ko in ce ya nuno muku WhatsApp ɗin wannan mutumin kai tsaye a cikin wayar ku ba tare da wani problem ba. To, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi wajen ganin kun kalli vocal na budurwarka, abokinka ta wayarka ba tare da wata matsala ba. Wannan hanya ita ce mafi sauƙi wanda idan ka yi connect, kai tsaye za ka iya kallon vocal ɗinsa da fotunan da ake turo mashi da dai komai da komai gaba ɗaya na WhatsApp ɗin shi za ka iya gani ta wayarka ba tare da wata matsala ba. A duk lokacin da aka turo mai vocal, kai tsaye idan ka shiga kai ma za ka gani. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimci karatun dalla-dalla. Na gode.
Duka duka dai a nan za mu kawo ƙarshen bidiyon wannan, da fatan dai kun fahimci karatun dalla-dalla. Kafin nan, muna masu neman alfarmar da ku danna mana subscribe, sannan ku yi like. Ga wanda suke da tambaya ko kuma shawara akan wasu bidiyon da muke ɗora akan shafinmu na YouTube da ma Facebook, kuna da damar ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma shawarwarin da za ku iya bamu a comment. Mun gode.